Ban gane ba. Yaya? Kaga. Biyan ka fa nake. Ko ka manta? Saboda Allah bai baka haihuwa ba, zaka zo ka sami yata kana zaluntar ta.
Obey the orders of Allah subhanahu wa ta'ala. Follow the guidance of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and be good to your parents.
Zaitun. Kin ga mominki, ki gaida ita.
Na ganta, amma fa ba ta sona.
Zaitun, Zaitun.
Zaitun. Idan ta fara wa yarinyar na faɗa, yadda ka san ta samu wata budurwa da ta mallaki hankalin kanta, haka za ta lulluɓe ta da faɗa.
Duk yadda kake ƙaunar Zaitun, baka kai ni ƙaunar ta ba.
Ice tun yana ƙarami ake lankwasa shi.
The Palace of Kwashiwa, Abnur Entertainment, on track again with yet another exciting piece, Zaitun, the Spoiled Child.
Gari, wannan abincin ba a daɗi.
Abin da yarinyar ta faɗa fa ba ƙarya ba ne. Ni kai na turawa kawai nake. Cikar ka mutu.
She's extremely irrational. She respects no one. She's rude, adamant, defiant, and stubborn. Zaitun. She hates, detests, and disrespects her biological mother. Zaitun.
Mommy, kashi na da wari ko?
Ai uwa ba ta jin warin kashin yarta.
A Nura M. Ino movie produced by Abdul Ahmad Mai Kwashiwa and directed by Ali Gumzak Sak.
Wannan wani irin mahaukacin malami ne. Ya zai mai da min ya kamar ta zama kamar jaka? Eh? Ba gane ya zama ɗan kai zai lafiya, ba ka gane ya ba ka san abin da ke maka da ke ta yi mata ciwo. Ko ka manta? Eh? Ko ka manta? Eh? Ka manta?
Zaitun.
Me yasa ba za ka ga laifinta ba? Ya za a yi ka ringa ɗaure mata gindi?
Idan wannan kulawar da nake nuna wa ‘'yata shi kike kallo a matsayin wai ina sangarta, to an sangarta.
Zaitun, teach your children good morals or regret spoiling them.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ka bi uwa, ka bi uwa, ka bi uwa, sannan ka bi uba.
Zaitun, Zaitun.
Hadaru, a hikin rigan nan kai da ke akwai sauran yaro a jikinka, ba kai lalace kamar wannan ba, habu da haka dan aure ka.
Kai wannan irin mutum ne, duk inda na je sai ka biyo ni.
Saboda ni wayanki ne.
Kai ko zuciya ma baka da shi.
Aikin cinye, bai sani ba. Ko fa da zaki min azaba da wuta, ba zan daina binki ba.
Zan faɗi maka gaskiya, ba zan aure ka ba Magaji, don haka da ka wahalar da kanka.
Abin da yake tafi da mu arziki ne.
To madalla.
Muna so kai wa bakinka haka.
Amma ni ba zan yi magana a rediyo ba.
Muna cikin ibtila'i.
To ku sani mu Fulani ba raggaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kashe mana yara. Sun kashe mana dabbobi. Suna so su ƙare zuri'an mu daga doron ƙasa. O mu jaɓata. A radu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on.
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
In the Federal Republic of Nigeria, one factor posing major threat to lives, peace, and security: the conflict between Fulani herdsmen and farmers. To intercept the crunch, Halifa Investment Nigeria Limited presents a possible solution. Watariga.
Ga wanda ya kashe Ardo Salihi.
Ba ni ba ne.
Ƙarya yake.
Ba san me faru ba.
Allah ya isan mana tsakaninmu da kai.
A radu Allah za mu ɗauki mataki a kanka.
Ka shushe ni. Ka mai da ni mareniya. Kai sho da wannan rayuwa.
Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kaɗai ya san ƙarshen wannan fitina. Ta yaya za mu bar dabba ta tarwatsa hankalinmu?
Watariga.
Wa ya kashe mahaifin? A wata riga suke. Mu ne? Su ne.
Wanda har suka yi mana kisan kai.
Su ne.
Dan uwana suka samu suka kashe shi.
Su ne.
Ba za ta ƙare ba.
Ni mai iya haƙuri ne.
Ka sha fura.
Allah da ya kyauta wannan al'amari kawai.
Ku biyo mu mu je.
Love. Where there is love, there is humanity. Where there is humanity, there is unity. Where there is unity, there is peace. Watariga. Watariga.
Sai na halaka su daga su har shanun nasu.
Wani irin zancen banza ne wannan?
Ya rasu.
Wata Riga. Executive Producer Abubakar Halifa. Story and screenplay Nasiru S. Gwangwazo. Producer Nasir Dan Hajiya. And directed by Ali Gumzak Sak.
Wani irin jaraba ne wannan, eh? Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya. Don Allah, don Annabi ka daina bina.
Ni fa ba zan iya ƙyale ki ba sai kin saurari bukatata.
Wata Riga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amur kullahu lillahi.
Mira.
Objection, my lord.
Barista, ka gyara salon magana.
Dakata, loya.
Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Amira Ramadan Abdallah hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari.
Objection, mai shari'a.
It's not Prison Break, but yet another prison game between an officer and a prisoner. Call it Prison Connection.
A gaba.
Ba za ki rama ba, kina kallon shi ya mare ki, kin yi shiru kin riƙe fuska ya mare ki.
Mira.
Ko kin ɗauka ne ba da rauni ne kamar kishiyarki da kika kashe? Ko kin ɗauka cewa ni jaririnta ne da kika shaƙi har sai da ya mutu? Ko kin ɗauka ni lusar mijinki ne da ya jira har sai da kika fita da kurkuku kika watsa masa acid?
The new sensation on the block, Abu Sarki, returns with a sensational prison packet. Mira.
Gidan yari kowa zaman kansa ke, mai ƙarfi shi ke yin mulki. Idan kika tsaya kina tsoron su, za su raina ki. Da haka sai kin dage kin kwaci yancin kai.
Featuring the Kannywood talented icon Adam A. Zango and a brand new face of Kannywood, Aisha Muhammad, in and as Mira.
Waccan yarinyar da yake yawan shishige ma.
To me yake nufi da ita da ya wuce yana son ta?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun keta yarinyar nan a gidan nan.
Time brings them together.
Ina so ka manta da ni, ka kuma cire ni a ranka. Domin ba zan iya wannan rayuwar yaudarar junar da muke yi ba.
Destiny binds them together.
Na ce ka ƙyale ni, ko ana so dole ne?
Mira.
Ina so ki amince ki bani dama mu yi aure.
Idan muka yi aure a wannan gidan, har Allah ya sa muka samu zuri'a, me sunan 'ya'yanmu kenan?
Yan prison.
But fate becomes an intruder. Mira.
In dai ko haka ne, rayuwar aure bata kamace mu ba.
Mutuwa ce kadai za ta iya dakatar da ni daga mallakarki.
Mira. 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 An Abu Sarki movie. Story Abu Sarki.
Na sama miki aiki a ɗakin da muke ajiye gawa, kuma yau za ki fara aiki. Akwai wadda ta mutu. Idan kika shiga bayan an gama saka ta a cikin akwatin da za a fitar da ita, kada ki fita, ki samu ki buya a cikin ɗakin. Bayan kowa ya fita, ki ƙoƙari ki shiga cikin akwatin gawa. Za a fitar da ke tare da gawan ajiya binne ki. Zan yi ƙoƙari bayan minti 5 ko 10 kafin ki wahala, zan zo in tone ki in fitar da ke.
Directed by the new sensation Abu Sarki.
To wai ma waye mutu ne aka haɗa ni da shi guri ɗaya?
I'm not educated, but I'm richer than many educated people. So in my opinion, it is better for a woman to be a housewife than be a student.
What? Remember that I'm your daughter. And I have the right to...
How dare you? You must quickly leave my house.
No!
You will never get a penny from me.
Excuse me.
Go and inform the king or the governor or any other person that you think is capable of forcing me. I have already made up my mind and the die is cast.
Alhaji, the king, the governor, and my parents deserve to be respected.
Something terrible happens, and this well-behaved, well-groomed, and well-proportioned, devoted servant falls victim. Light and Darkness.
Everything I've told you is true.
He was the one, because I had told him that the money was in her custody.
After the movie, there is a way. Janmaji Productions keeps the bell ringing with yet another English movie, Light and Darkness.
Now it is time for you to face the most difficult situation.
He needs a rigorous interrogation.
Please, I'm pleading with you. Please help.
Let him suffer more.
No matter what, you must play a very important role in Wicked Baby's birthday because
She loves you and she deserves it. Where is my food?
Oh, your food is ready.
All I'm after is my money. You wonderful. Do all you can. The ball is in your court.
Allah subhanahu wa ta'ala is the ultimate game changer, programmer, designer, and planner. Light and Darkness.
As long as we are together, my mouth will never stop producing sentences that will please you.
Wow.
Light and Darkness. Screenplay Ilyas Umar Maikudi. Co-producer Alhaji Sheshe. Assistant Director Muhibbat Abdulsalam. Producers Abubakar Bashir Maishadda and Kabiru Musa Jammaje. Light and Darkness.
Why are you trying to deny my right to education? I don't understand. I told you several times, but you turned a blind eye to my advice.
Light and Darkness from the director Hassan Giggs.
Do you know the magnitude of the crime he committed?
This is one of the reasons why I hate schooling. Please arrest him.
Har yawu na ya tsinke, momi. Ka ina ma dai a ce na iya girki kamar ki.
In kika sa kanki za ki fi ni iya girki. Ni ma da lokacin da nake karama a gidanmu ai ban iya komai ba.
To dai gaskiya ina son in koyi girki sosai, amma ke din ce ba kya son koya min.
Ba koya miki ne ba na son yi ba. Ba na son raba miki hankali ne. Saboda kin ga karatunki yana son nutsuwarki gaba ɗaya. Shi ne yasa. Amma ko yanzu ai kin iya girki daidai gwargwado, Zainab. Kuma ni na san cewa ko aure ne miki a yanzu ne babu wanda zai koro ki.
Salma Majeta! Ya aka yi? Kin ga saboda ke na sa mahaifiyarki ta dafa mana kuskus don mu yi breakfast. Kin ji daɗi ko? Kin gode? Ta mu je. Allah. To mu je ki cika cikin ki ko? Ta saka. To zagaya can ki zauna. Yawwa.
Sannu da fitowa, Daddy.
Yawwa, Zainabu Abu. Ke dai ba kya so mahaifiyarki ta yi ta aiki ita ɗaya. Kin fi so ki ta taimaka mata. Kina son ta fa.
Kai ma ina son ka, Daddy.
To na gode. Allah ya albarka ko. To, bismillah. Ki ci abinci. Ki cika cikin ki fa.
Gwale me kike min ne?
Na shanye miki askirin ɗinki jiya.
Ai ko wallahi sai kin biya ni.
Wai me yasa ke biye mata ne da girman ki? Da Allah ku ba mu mai karin kumallon mu, kun ji ko?
Daddy, wani yana kira.
Kinga, Salamatu, kar ki ɗaga wayan nan. Kar ki ɗaga wayan na ce. Na ce kar ki ɗaga wayan.
Anti, wane ne Honey?
Kar ki ɗaga, Salamatu. Salamatu, ki saurari abin da zan faɗa miki.
Sau nawa zan saurare ka? Bayan sauraren naka ba shi da amfani. Sai yaushe za ka girma? Alhaji, ba ka tunanin 'ya'yanka mata ne? Kana cin amana ta? Kana bin 'ya'yan cikinka? Ba ka tsoron a ci amanar 'ya'yanka idan ka aurar da su? Ba ka tsoron a lalata maka 'ya'ya kamar yadda kake lalata 'ya'yan mutane?
Haba Alhaji. Duk wanda ya lalata ɗan wani ba a rayuwa, wallahi wallahi shi ma sai an lalata ɗan shi. So nawa zan gaya maka haka?
Kin ga, kin san dai ina son ku.
Ba gaskiya ba. Ga dai wadda kake so can, wadda ka ɗora honi akan sunanta.
Salamatu, kar ki ɗau alhakina. Yarinyar nan da kanta ta rubuta wannan abin a wayan nan. Ni kaina da na gani na yi ƙoƙarin gogewa, sha'afa na yi, mantawa na yi.
Dan Allah, dan annaba Alhaji, ka daina neman mata. Ba na so yaran nan su san halin da kake ciki. Idan ni na danne abin a zuciyata, su ba za su iya ba. Alhaji, ka ji tsoron Allah mana.
To, kin ga, na yi miki alkawari daga yau na daina. Kuma duk wani abin da zai kawo saɓani a tsakaninmu zan yi ƙoƙari in kiyaye shi. Kuma duk wata alaƙa da wata yarinya daga yau, daga yanzun nan, na miki alkawarin na daina. Kuma ba zan sake hulɗa da wata 'ya ba. Na yi miki alkawari. Don Allah ki haƙuri.
Da gaske kake?
Da gaske nake yi. Zan yi ƙoƙari in nesanta kaina daga gare su. Kuma duk wani abu da zai kawo cikas a cikin zamantakewar mu zan yi ƙoƙari in kau da shi. Don Allah ki yafe mu, ki yi haƙuri. Yawwa Salamatu, yanzu ko ki shiga bayan gida ki wanke fuskar ki kafin ki dawo, kar yaran nan su ga wani abu kamar kuka a fuskar ki, kin ji? Bari ni in koma wajen su.
Wataran wata rana ce mai ban tsoro, rai yayi kuna mutuwar kaka. Wata rana, wata rana, wata rana, wata rana, wata rana.
Daddy, ina Mommy?
Tana nan fitowa yanzu.
Daddy, wane ne Honey?
Wani abokina ne.
Daddy, Honey fa zuma kenan ko?
Eh, na sani.
Daddy, amma me yasa kake ce masa zuma?
Ai, mafaɗaci ne, ba shi da haƙuri.
Ke Salma, ki ci gaba da cin abinci.
Wata rana, wata rana, wata rana, wata rana, wata rana.
Zainab. Salma. Ku ɗauki abincin ku shiga ciki.
Wuce mana.
Gaskiya kin ɓata min rai. Yanzu kin san irin bala'in da kika cajo min a gida kuwa? Na sha faɗa miki in kin san ina gida ki daina min waya saboda matata, amma kin ki ji. Yanzu da ƙyar na shawo kanta, na san ma haka ma ba wai haƙuri ta yi ba. A to ai kowace matsayinta daban, amma dai ya kamata ki san ina son ki ko? To yanzu dai ya wuce, faɗa min inda kike ne. Ina kike? Ki faɗa min mana, maganar fushi ya wuce, a ina kike? To, ko ke fa? I love you. To ina zuwa yanzu, jira ni a wajen, zan zo in ɗauke ki ko? Yawwa. Yeah.
Mai son kashi za ya cece ka wata rana.
Ko suka zama magadanka.
Zainuba, da farko dai ina mai neman afuwarki da kuma sassauci bisa laifin da na yi miki. Amma in son samu ne ki yafe min gaba ɗaya.
Ai masoyi baya fushi da masoyi. Ka manta a shiga cikin soyayya akwai yafiya?
Yes, shi yasa nake daɗa son ki a zuciyata. Yanzu ina muka nufa?
Yanzu dai za mu fara tsayawa in ci abinci saboda ita kaɗai ne kwakwalwata take iya tunani. Daga nan mun gama ci zan iya tunanin kuma me za mu yi next.
An gama. Amma wannan kwalliyar ai ya kamata in biya kuɗinta. Dan ta yi min.
Wannan kwalliyan ai bata yi kyau ba akan wanda na yi maka tanadi.
Har akwai wata kwalliyar da kika yi min tanadi ban sani ba? A to ai da kin faɗa min ne sai in shirya kafin lokacin.
Wata rana, wata rana, wata rana.
Yi mana. Akwai wata rana ta musamman da zan kira ka. Ware mana, amma sai ranar sannan zan kira ka.
Wata rana, wata rana, wata rana.
Ni kuwa ina jiran wannan rana. To maimakon ki faɗa min tun yanzu domin na shirya.
A'a, ban gaya maka ba. Saboda ina son in gano ni ma ina da muhimmanci a wurinka kamar yadda kake da muhimmanci a wurina.
Ai ko ke kike da muhimmanci a wurina. Ai ba ma a wurina kawai ba, a cikin zuciyata kina da muhimmanci. Yeah. Hajiya ai ba ta gajiya da korafi. Amma dai Allah ya kai mu jibi. Kin ga har yan gaishe gaishen mutuwar da ba ba sai an bari. Insha Allah za mu tafi gaba ɗaya.
Anti, ina za mu je?
Kano za mu je.
Za mu je gidan zu?
Sosai ma za mu je mu ga giwa da zaki ko?
Da Allah jibin idan ta yi kada kowa ya makara, kowa ya shirya, lokaci na yi sai mu tafi. Saboda gaskiya ina so mu shiga Kano kamar ƙarfe 10. Kin ga ke Zainab, ke ce in za mu yi tafiya kike ɓata mana lokaci. Ya kamata ki shirya da wuri.
Insha Allah wannan karan sai dai in jira ka daɗi.
To, shikenan, Allah ya sa. Jibin ma wace rana ce?
Laraba ce.
To ba ranar samu. To Allah ya kai mu.
Amin. Salma, je ɗakin antinki, ce ta fito ita muke jira. Matsalar yarinyar nan kenan ita dama nawa.
Ya na ganki ke ɗaya kuma a zaune. Na shauran yara.
Na tura Salma yanzu ta je ta kira Zainab a ɗaki.
Ki duba yanzu har 8 saura. Ya kamata mu shiga Kano rana bata take ba. Ina suke ne?
Alhaji mun fa shirya tun ɗazu. Ba dan da wannan mashiriri ce yarinyar ba, da yanzu kai muke jira ma.
Zainab! Zainab!
Na'am daɗi.
Tashi ku tashi ku tashi mu tafi yanzu Abdul na can yana jiran mu a waje. Ku shigo ku fito da kayan.
Rike wani. Ke kuma sai ki zo babba.
Abdul? Yawa sannu ka. Sannu. Tuntun ka zo a shi. Sannu. Hajiya, barka fitowa.
Yauwa Abdul ya aikin?
Ranke daɗe.
Wata rana farin ciki.
Wai ke yaushe za ki canza halin ki? Abdul ne yake gaishe ki ba ma ke za ki gaida shi ba? Saboda rashin kunya? Amma dai kin san ya girme ki ko? Kin san duk ranar da na sake gani ya gaishe ki ke biki fara gaishe ki ba? Wallahi sai ranki ya ɓaci.
Amma Salamatu na sha gaya miki ki daina yi mata faɗa. Yaran ta ne za ta zo ta gyara ai.
Haba Alhaji.
Na gaya miki mana.
Amma dai ka san ice tun yana ɗanye ake tankwara shi. Idan ko ya bushe wallahi karyewa zai.
Wata rana bakin ciki shi zama na duniya dama wata ran.
Lafiya kalau Salma. Kin tashi lafiya? Yaya fim ɗin jiya yayi kyau kuwa?
Yayi kyau. Akwai abin tausayi kuma har sai da na yi kuka.
Allah sarki Salma. To daga yau kake ƙara yi wa fim kuka.
Shiga shiga ciki. Yawwa, to ta zauna ne. Ina zuwa, ina zuwa. Ina jin ki baby. To kin sani ne yanzu haka ni da iyalina gaba ɗaya muna cikin mota mun shirya za mu tafi Kano biki, kuma daga nan akwai gaisuwan mutuwa da zan yi, kuma yanzu hakan nan wayan nan da muke a cikin mota na basu. Zan koma in je mu tafi. Kin ga, to shikenan. Abin da nake so da ke yanzu, ki bani minti 20. Minti 20 ya yi yawa? To ki bani 10 kawai. Kin gane, zan zo in same ki. Kar ki ji.
Ban gane ba. Yaya? Kaga. Biyan ka fa nake. Ko ka manta? Saboda Allah bai baka haihuwa ba, zaka zo ka sami yata kana zaluntar ta.
Obey the orders of Allah subhanahu wa ta'ala. Follow the guidance of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and be good to your parents.
Zaitun. Kin ga maminki, ki gaida ita.
Na ganta, amma fa ba ta sona.
Zaitun, Zaitun.
Zaitun. Idan ta fara wa yarinyar na faɗa, yadda ka san ta samu wata budurwa da ta mallaki hankalin kanta, haka za ta lulluɓe ta da faɗa.
Duk yadda kake ƙaunar Zaitun, baka kai ni ƙaunar ta ba.
Ice tun yana ƙarami ake lankwasa shi.
The Palace of Kashiwa, Abnur Entertainment, on track again with yet another exciting piece, Zaitun, the Spoiled Child.
Gari, wannan abincin ba a daɗi.
Abin da yarinyar ta faɗa fa ba ƙarya ba ne. Ni kai na turawa kawai nake. Cikar ka mutu.
She's extremely irrational. She respects no one. She's rude, adamant, defiant, and stubborn.
Ki haƙuri kawai ku tafi haka. Abdul, na san dai baka da matsala, amma ya zama wajibi in jaddada maka ka kula da hanyar nan sosai. Sannan Allah ya kai ku Kano kamar ƙarfe 4 sai ka je airport ka ɗauko ni, zan taso daga Lagos.
To shikenan, Alhaji, ba
Da kun kai sai ku mun waya, kun ji? Ke Zainab, tashi ki dawo gaba. Ki zauna a gaba, fito ta nan. Yi sauri. Yawwa, to gyara gyara. Salamatu, da kun kai ki mun waya, kin ji? Allah ya kiyaye. To Allah ya kiyaye.
Rana, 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 wata rana, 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 rana.
Wai ke ba ki bacci ne?
Wai kai dole sai ka kula ni?
Allah ya baki haƙuri. Ya za ki canza mu waƙa?
Saboda bana so.
To ai ba saboda ke na saka ba da.
Amma dai ka san da motar da abin da yake cikin motar duk mallaki na ne.
Naji, ki haƙuri.
Abdul, daga yanzu idan Zainab ta ƙare maka rashin kunya, ka ɗauki mataki akan ta, ni ce na saka.
Kar ki damu Hajiya. Ai ba laifinta ba ne, laifina ne da nake kula ta har take yi min.
Ja'ira mara mutunci. Ke dai baki da kunya a rayuwarki?
Baby, my beautiful baby. Ya na ganki haka? Lafiya dai ko? Kai, baby, wannan kwalliya haka? Sai ka ce hurul aini? Ko ita ce wacce aka yi min tanadi?
Dan ma mai gadin ka yana so da farko ya raina min wayo ya hana ni shiga sai da ya kira ka. Kwalliya kuma ka san ai dole in dage. Tunda na ga wannan matan taka ta matsa lamba.
Gaskiya kina da kaifin hankali da basira. Baby, I really miss you.
I miss you too.
Irin wannan kallon ba, ai sai ya kashe ni rai.
Me ya faru?
Gaskiya baby, ba kyauta min ba. Kin sa na yi wa iyalina ƙaryar tafiya, kuma na bar su sun yi tafiya. Ina ji a raina kamar ban kyauta musu.
Ya kake magana kamar sabon shiga? Yau ka saba yin ƙarya? Duk waɗanda kai a baya ba su dame ka ba, sai wannan ƙwaya ɗayan ita ce ta zama matsala? Gaskiya fa ya kamata ni ma ka dinga kyautata min. Ko so kake ka nuna min ka fi son iyalinka a kaina?
To in ban da abinki baby, ai kowa matsayin shi daban a cikin ku. Amma fa ina so ki sani ke special ce. Domin zan iya yin komai domin in kyautata miki.
Wata rana duniya sabuwa, wata rana sai ta ma farfara.
Understand?
Duniya majaujawa ce, guguwa mai jijjiga ce.
Ma dai ka san kai kaɗai ne.
Da gaske ke yi? Allah ya na ji daɗi rai.
Lafiya, me yake faruwa ne?
To ga su nan dai, ina gani kamar hanya ce ba ta da kyau suke gyara ko?
Mummy, wa'annan su waye?
Ba kowa ba ne Salma, masu gyaran hanya ne.
Ba komai Hajiya. Insha Allah babu komai, ina gani kamar in muka bi nan za mu sake bullewa kan hanya.
Ya kwanta kuma kowa kullansa, duk kuma wanda yaki sai na fasa mai kai. Cinnaka! Yes, oga. Kunama! Yes, oga. A caje su, a tabbatar an anshi komai da ganin su, ko da takarda ce. Hey! Hey! Bana da kuma ba. Get up! Sit! Kowa ya kneel down! Kneel down!
Haba yara, yanzu rashin imanin naku ya kai ga har tsohuwa ba za ku saurara mata ba saboda Allah. Ku taimaka min don girman Allah.
Ke tsohuwa, kama bakinki, ta girmanki, in ba haka ba zan fasa kanki da abin da ke cikin shi.
Allah ya ba ku haƙuri.
Ke, ma shi auren nan. Wannan wata zan harbe shi, duk wannan wata zan harbe shi. Kai, ina aljihun kai ke ne?
Muna bata jibe maban da ne dan.
Ka juwawa, an kaya ma nan a riga muke?
Muna ni ba ma aljihu a jikin rigar mu.
Sai dai me?
Sai dai jaka.
Na jikan naka take?
Ni ma haukashi ne, na ba da ajiyan jaka a gida. Bana yawo da jaka.
Kai, ka faɗa min inda kuɗin ka suke.
Na kai daɗe ban da kuɗi sai da shanu a ruga. Ka taimake ni. Kai mini rai. Da gida zan baka shanu.
Me yasa kashe shi? Ya ba zan kashe shi ba?
Saboda bai aka laifin kisa ba. Sai mutum ya mana gaddama sannan muke kashe shi, ko ka manta ne?
Kai ne dai ka manta da dokar da mugu ya kafa mana. Kafin mu fito operation an ɓata masa rai kuma ya yi alƙawari duk wanda ya biyo hanyar nan akan su zai wuce. Kuma ina tabbatar maka da yau kar ka sake samun barki akan hukuncin da ɗauka in mun zo operation, in ba haka ba zan cire ma kunne.
Dan baka cire mun kunne ba, baka amsa sunan ka kunama ba. Na lura kwana biyu nan kana shige maci da kudindine. Zan maganin ka fa.
Dan
Ban gane ba. Yaya? Kaga. Biyan ka fa nake. Ko ka manta? Saboda Allah bai baka haihuwa ba, zaka zo ka sami yata kana zaluntar ta.
Obey the orders of Allah subhanahu wa ta'ala. Follow the guidance of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and be good to your parents.
Zaitun.
Kin ga maminki, ki gaida ita.
Na ganta, amma fa ba ta sona.
Zaitun, Zaitun.
Zaitun.
Idan ta fara wa yarinyar na faɗa, yadda ka san ta samu wata budurwa da ta mallaki hankalin kanta, haka za ta lulluɓe ta da faɗa.
Duk yadda kake ƙaunar Zaitun, baka kai ni ƙaunar ta ba.
Ice tun yana ƙarami ake lankwasa shi.
The Palace of Kashiwa, Abnur Entertainment, on track again with yet another exciting piece, Zaitun, the Spoiled Child.
Gari, wannan abincin ba a daɗi.
Abin da yarinyar ta faɗa fa ba ƙarya ba ne. Ni kai na turawa kawai nake. Cikar ka mutu.
She's extremely irrational. She respects no one. She's rude, adamant, defiant, and stubborn.
Abdul, hanyar nan fa babu ta da kyau.
Ta yaya aka yi kika san bata da kyau?
Hankalina ne bai kwanta da ita ba.
Dukkan alamu ya fi kowane nama tsoka a cikin wanda muke kama.
Ƙwarai da gaske, ni ma na lura da haka.
Saboda haka, don haka babu wasa, babu sani, babu sabo. Idan kuma mutum ya kawo wurki, mu gaggauta miƙa shi lahira. Mugu ya ce iya adadin mutanen da muka kashe, iya adadin ladan za mu samu. Kuma ya ce idan muka yi katari da babban mutum ko ɗan babban mutum, bayan mun anshi abin da yake hannunsa, mu ɓatar da shi.
Mu tafi mana, mu tafi, mu tafi Abdul.
Tare mu ta baya, ga suna kuma ta bayan mu.
La ilaha illallah. Ka gane mana.
Wata rana duniya sabuwa, wata rana sai ta ma farfara.
A tsaya, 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 tsaya.
What?
Switch off your phone. Ka kashe wannan.
Ah, kin san na kashe ba ma na za a yi sai dai sa ta sai.
To ai vibration din sai ta.
No, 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 zan kashe vibration.
Wata rana, wata rana, wata rana, wata rana, wata rana.
Okay, bye.
Sauka, sauko.
Ban gane ba. Yaya? Kaga. Biyan ka fa nake. Ko ka manta? Saboda Allah bai baka haihuwa ba, zaka zo ka sami yata kana zaluntar ta.
Obey the orders of Allah subhanahu wa ta'ala. Follow the guidance of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and be good to your parents.
Zaitun.
Kin ga maminki, ki gaida ita.
Na ganta, amma fa ba ta sona.
Zaitun, Zaitun.
Zaitun.
Idan ta fara wa yarinyar na faɗa, yadda ka san ta samu wata budurwa da ta mallaki hankalin kanta, haka za ta lulluɓe ta da faɗa.
Duk yadda kake ƙaunar Zaitun, baka kai ni ƙaunar ta ba.
Ice tun yana ƙarami ake lankwasa shi.
The Palace of Kashiwa, Abnur Entertainment, on track again with yet another exciting piece, Zaitun, the Spoiled Child.
Gari, wannan abincin ba a daɗi.
Abin da yarinyar ta faɗa fa ba ƙarya ba ne. Ni kai na turawa kawai nake. Cikar ka mutu.
She's extremely irrational. She respects no one. She's rude, adamant, defiant, and stubborn.
Tukunna ma waye kai?
Ni direban su ne.
Daga ina kuke?
Daga Kaduna zuwa Kano.
Waɗannan fa?
Iyalan mai gidana ne.
Waye mai gidan naka, ba shi da suna ne? Ba za ka faɗa ba? Kunama.
Yes, sir.
Dan Allah ka kashe ta, dan Allah, dan Allah ku taimake da dan girman Allah ku yi haƙuri, wallahi zan gaya muku ni. Ni matar sanannen ɗan siyasa ne. Dan ƴaƴanmu ne, dan Allah dan Annabi kan ku taɓa su.
Ba kika ce?
Alhaji Baita. Amma ku inda kuɗi ne gashi.
Alo mugu. Dawa ta yi nawa.
Kina gari.
To everybody and I belong to nobody.
Me kenan?
Ni na kowa ne, sannan ba na kowa bane.
Kai, kauce daga nan.
Idan da za ku yarda in zama alƙali a tsakaninku, da na warware matsalar.
Zahara, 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 Zahara.
Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Da Allah, nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe? Nan ne, wace ke? Matarsa ce ni.
As each of them believes she's the first, last.
Kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake aure, kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak. Sai dai dan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusan da zuwa.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz.
Gaskiya ba da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me?
Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon da yanke hukunci kuma ta yanke.
Producer Hibban Abu Sarki. Co-producer Tahir Aitai. Producer Umar M. Sharif.
A dakata ya mai girma mai shari'a, ƙarya suke yi.
Ke kuma wace ce da kike magana?
Ni ce matarsa ta farko.
Dan Bahaushen mahaukacin da za a ruguwa?
Directed by the new sensation Abu Sarki.
Ya dala na zo ne kayan aure.
Kai mu fa ko waliye kake so haya, muna ba da hayar waliyai mu a nan wurin.
Komai da komai nake so a haɗa mu. An rufe ni da duka. An caje aljihuna, an kwashe kuɗin da yake ciki kaf.
A wani titi wannan abin ya faru?
A titin Adam Ma'azini.
Abin ba a Kano ya faru ba.
A madadin lafa nake nufi. A Janguza.
Kai nake gani ko dai mafarki nake? Gaske ne, ba mafarki kake ba.
Duk inda za mu ga 'yan matan nan ma masu kyau ma ba ku ci arba da kowace ba.
To sai fa mu je jami'a.
Allah DJ!
Kai da Allah bani da naira sai daloli a cikin jakana. Na maka idan na canza zan baka mana.
Nan ba gidan Alhaji Mu'azzam canji ba ne?
Nan ne ai gidan babana ne.
Wow, ai ina ganin ya kamata ki karɓi lamba ta ko? Tunan na rubuta miki a jiki.
Sai ka ji ni.
Guda ta yada. Abu lamarinka akwai ban tsoro. Duniya ba wanda.
Ina raguwar take?
Ko dai iska ta yi wani gurin ne da shi.
Adamu?
Ka san shi ne?
Abokina ne ai. Ya ne. Zo
Wallahi tallahi mun rufa ma juna asiri.
Sannu da zuwa, Alhaji.
Wanka Adamu.
Abubakar.
Madu, zo nan. Daya. Wuce ka je ka wanke min mota ta, ka san an jima zan fita da ita.
An gama Hajjaji, uku kenan ai.
The unflappable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda smashes the screen with another bell ringer, Kalan Dangi. From Tanya Investments Nigeria Limited.
Kai, na taɓa ganin gayan nan. Kai ya zo ya ga ni yar aiki ce a gidan nan.
Na tsaya ne kawai don maka kwalliya mai kyau.
Ai girman ki ne ai.
Salma, me a fuskan ki?
Islamiyya zan.
Wani munafurci kike son isarwa ko? To in Islamiyya zaki je ki sa hijabi mana. Dala cire min niqab ɗin nan.
Madu direba, wai kana ina ne? Ya kake neman ka bata min lokaci ne?
Waya na fa 360,000, wai yau na nemi wayan na rasa.
Me sunanka?
Sunana Tukur, amma na fi son a kira da Tike saboda ɗan takaita wahala. Tike da takaitawa.
Halo Habiba, to ai sake kawo bako na abinci ko?
Allah ya baka ita ai hajiya wa
Ba na son surutu, ki tafi dan Allah.
Kalan Dangi.
Love you.
Love you too.
Disappointment, discontentment, disgruntlement, bamboozlement.
Kin kwanta min a rai.
Dalla min shiru, ka ban hanya na wuce, ka kuma koma ka mayar wa hajiya da motanta.
Ta shigo cikin mota da saurayi inda kika san ba ni ne ubanta ba.
Ni kare a talauci matar mai gadi.
Arniya ta shigo hannu.
Kura ce ta ci kura kaka.
Rocky, tricky, Sneaky, hanky panky, exciting, interesting, captivating, educating. Kalan Dangi.
Lokaci ya zo.
Yaya? Ni ne yaya?
Kalan Dangi. It's Aisha Aliyu Tsamiya's movie. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Producer Abubakar Bashir Maishadda. Directed by the silent achiever Ali Gumzak Sak. Kalan Dangi.
Kai kuma kan mashekiya. Mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Kai kai kuma kan mashekiya zallar mata. Allah ka raba mu da halin bakar diya. Mai kama da halin yar macijiya. Wani bai san menene nufin mu ba sai dai fata.
Ni sunana Tukur Kolo. Tantagaryar almajiri.
Ba ni nan.
Naki a me ke fa mai aikin gidansa?
Uwar ta kake kira mai aiki?
Uwarki. Wallahi tsakaninmu da kai.
Wallahi ba ku isa ba. Sai kun biya da kuɗin kayan lefe na.
Kalan Dangi.
Barka da 'yan mata. Magana nake son yi da ke.
Magana? Wace magana kake son kai da ni? Ina matsayin mata aure.
Haba bayar Allah, ya za a biyo ki da sako mai tsoka kamar wannan?
Allah ya min tsari da kai, Allah ya kiyaye in bi ka.
Samu da Rashi. When a worker is more hardworking, more disciplined, and more dedicated than his co-workers, he gets thumbs up and positive impressions from his masters. Samu da Rashi.
Kuɗaɗenmu da aka ba da bashi a waje sun ninka kuɗaɗenmu na nan da suke hannun ma'aikata.
Sanin kanku ne da akwai ma'aikatan da muka samu matsala da su, waɗanda sun ƙi dawo mu da kamfani kuɗaɗensu.
Laifinka ne.
Haba, wannan abin da kuke zargi a kai zargi ne ba ba.
Shut up your mouth. Kamfani ba ta ɗauki asara ba. You have to this company.
Babu abin da za mu yi, iyaka ko mu haɗu gaba ɗaya mu yi haƙuri. Allah kawai ya zaɓa mishi abin da ya fi alkhairi.
Gasama Marketing and Distribution Company Limited brings forth.
Na kira ka ne saboda akwai wani kasuwanci da nake so ni da kai. Kasuwanci ne ba mai wahala ba. Zan baka naira miliyan 5 ruwan kuɗi cash yanzu. Ka saki matar ka saki uku.